Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bariki Auren Soja, kashi na 20 na marubuciya Fina Maman Ammar. Yana shiga ya bi ɗakin da kallo, akwatunan ta ya kalla tare da janyo su, ya ɗauko guda ɗaya. Ya buɗe waɗanda ya kawo mata daga waje, ya zaɓo mata ƙananan kaya masu kyau da ina soyas ɗinta. Duk wani abu da ya san za ta yi amfani da shi ya zuba, ya ɗauki akwatin ya fita. Sai da ya dire musu bandir ɗin kuɗi sannan ya miƙe ya fita. Mama inda ce ta bi ta ce mai, "Bari in baka sako ka kai ma Maryam, kayan gyaran jikin Yasmin ne, sai su ƙarasa da kansu." Karɓa ya tare da godiya ya tafi. Bayan ya dire masu baba nasu kuɗin mai tsoka, ya faɗa mota ya tafi wurin masoyiyar shi. Wani irin lumshe ido yake yi tare da murmushi mai ƙayatarwa. Ya matsu ya je ya gan shi ya kusa da ita, ya ga ta tashi. Domin shi dai yanzu Yasmin ita ce motsin shi, ita ce dukkan wani bugun numfashin shi. Ahmad ne ya dariya ce, "Oga, aure ya yi daɗi kenan." Tun da ga shi yana sumbatu. Tunani ya yake yi, dama mutum na jin irin wannan nishaɗin idan ya aure. Ai shi tuntuni da ya yi auren nan da Hajiya shi take faɗa mishi. Sai da ya tsaya ya siya mata lafiyayyen kaji tukunna suka wuto. Cewa ya da Ahmad ya biyo shi tunda ai madam tana ciki. Ya biyo shi da ledojin kajin, suka same su a falo zaune suna kallo tare da hira tsakanin su. Tana jin shigowar shi ta tamke fuska tare da janyo mayafinta ta rufe fuskarta, ganin har da Ahmad suka shigo. Tsokanar ta ya fara yi, "A ka gama da yau ni kike rufe wa ido? Ai dole gidan da kike zuwa leke yau ya zama naki da duk wani ɗaukar maganar da kike yi a nan gidan. Ashe kanki kika taimaka ban. Kike taimaka ba ki sani ba." Anti Maryam ce ta yi dariya ta ce, "Ka ji ka baban Auwal, kai ma da tsokana." Shi dai yau yana shigowa wurin ta ya nufo tare da zama a hannun kujerar da take kai. Ya duko yana leka fuskar ta. "Mai madam, ya aka yi, ya jikinki, ya kike ji yanzu?" Banza ta da shi tare da aika mai harara ta kasan mayafin. Ta dai Maryam miƙewa kawai ta ta saba yarta suka fita, mijinta ya bi bayanta. Leda biyu ya ce su tafi da shi bayan ya yi wa Anti Maryam godiya. Jiki na rawa ya dawo kusa da ita. "Please madam, a buɗe mun fuskar nan, me na kulle idanuwanki?" Harara ce ta kara yi ta kara rufe fuskar take buɗewa. "To shikenan, bari na zo na buɗe da kaina." Ai da sauri ta buɗe fuskar tata tana shirin yi mai kuka. Riƙo hannunta ya ce, "Karki kuka farin ciki na, ba zan juri ganin zubar hawaye kewa. Ki yi haƙuri kin ji, a hankali zaki fahimci soyayya ta, soyayyar da nake miki. In duk zan baki abin da na mallaka a duniyan nan, bana jin na yi miki kyautar farin cikin da kika sani. Ki yi haƙuri kin ji. Daga yau ni na zama bawan ki Yasmin, kin gama mallaka ta sai yanda kika yi da ni." Surutu yake zuba mata, wani tana jin sa, wani kuma kawai ta ma rasa me za ta yi. "Please baby, bana son in takura miki. To dan Allah ki daina kukan nan kin ji?" "To in dai baka son ka takura mini, ka ƙyale ni, ka daina kula ni, kar ka taɓa ni, kar ka matso kusa da ni, kawai ka bar ni." "Gaskiya ba zai yi ba Yasmin, kina ƙoƙarin raba ni da gangar jikina da ruhina. Ba zai yi miki wannan alƙawarin ba. Me hakan kenan kike yi da riga kallon ki kawai, ko kusa da ke ba zan zo ba. Na yi alƙawarin yanzu dai ba zan matso kusa da ke ba, zan kula ki ba, tashi mu shiga ciki." Tashi ta yi tana tafiya, ya kura mata ido yana kallon ta. Suna shiga ta fara yi mai dariya mayar da ita gida kawai. "Ki kalli lokaci, ƙarfe 10. Baby, Abuja za mu je gobe. Na ma je gida na ɗauko miki kaya." Idanuwa ta zaro cike da mamakin halin shi. "Yanzu ka ɗauki kafarka ka je har gidanmu ka kwaso min kaya? Wallahi ka gama ba da ni. Ka gama sa ni jin kunya a rayuwa. Wai kai me yasa kake min haka? Yanzu ya zan yi da kunyar iyayena? Laifina za su gani, gashi ba zan iya komawa gida a haka ba. Dan na san tsaf za su gane abin da ya faru. Dan Allah me kai haka? Me yasa baka jin kunya ne? Ni dai na yi da na sanin soyayya irin taka gaskiya." Matsowa ya yi jikinta tare da kallonta cikin yanayin tausayi da kwantar da murya. "Sorry baby, haka mijinki yake. Ni ba na iya ɓoye komai. Ba na son na yi ƙarya. Ba zan iya cutar da zuciyata ba. Yanzu kuwa da soyayya ki ta ƙara ruruwa a zuciyata, kika zama ni na zama ke, to wallahi ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba.
Wallahi ko malami kika ba kuɗi kika mallake ni, hakan zan iya ƙara miki, ki ƙara kaiwa malami ki biya shi domin ki ƙara mallake ni. Ina son ki Yasmin, ina son ki sosai. Ya faɗa cikin wani irin salo mai tsuma zuciya. Sai ta nutsu tare da sakin jikinta ta zuba mai idanuwa. Tashi ya fita, ledar kaza ya ɗauko, ya shiga kicin ya ɗauko plate da kuma cup. Ya haɗo da Hollandia ya ajiye mata. Ya ce ta sauko ga kaza nan ta ci. Turo baki ta ce ni dai na koshi, na ci abinci, kuma kazar sai da safe. Ba zan ci ba, sai da aka gama yawan mugunta za a ce wani ga kaza in ci. Tukunna za a ce muni ga wani kaza amarci daga baya kenan, ta fada tare da kwanciya abinta. Dariya sa sosai, ki yi haƙuri matata, zan biya abin da ya fi kaza. Kar ki damu. Da ƙyar lallaba ta ta tayi ta ci kaɗan, ta ce ta ƙoshi, ta koma gadon. Sai da ya kammala shirinsa tsaf shi ma ya haye gadon. Nesa da ita ya kwanta yana kallon ta. Da ba dan yayi alkawarin ko kusa da ita ba zai zo ba, ko hannunta ya alkawarin ba zai taɓa ba har zuwa gobe. Da wallahi bata isa ba. Haka ya zuba mata idanu sai da bacci ya ɗauke ta. Shi ma a hankali baccin ya ɗauke shi. Yau shi ne kwanciya a gadon shi tare da matar shi ta sunna ba karuwa ba. Ai dole ya farin ciki. Karfe 5 ya tashi tare da tashinta. Sai da ta yi wanka ta ɗoro alwala, ta samu yana nafila, ita ma ta tayar da tata. Sai da suka isa ya fita domin motsa jiki, ita kuwa gado ta koma sai ƙarfe 7 ya shigo. Cikin sauri ya wanka kafin ya shirya cikin sabon kaki. Ya masifar kyau. Ya zura takalmin shi ya fito a MA ɗin shi. Kafin ya tashe ta ta buɗe idanuwanta cike da bacci. Yana ɗaura agogo ya ce ki tashi ki shirya, ana jiran mu. Ina za mu je? Kin manta kenan, to ki tashi Abuja za mu je. Sa Anti Maryam sun shirya. Da ita za a je, ta fada cikin jin daɗi. Eh madan, ya faɗa tare da murmushin jin daɗin ganin tana farin ciki. Tashi ta yi ta kuma watsa ruwa ta fito, shiryawa ta yi cikin doguwar rigar atamfa da ya ajiye mata, ɗinkin ya yi mata kyau sosai. Ta saka sarka da agogo mai tsada, shi ma ya shigo tana ɗaure gashinta. Tsayawa ya tare da zuba mata idanuwa cike da so, ta yi matuƙar yi mai kyau. Ta saka takalmi ta ce ina wayata? Ya ce tana mota, mu je ko? Shi ya ɗaukar mata jakarta suka fito cikin burgewa suka jero. Suna kawowa ƙofar fita ya ce tsaya. Ya ɗora mata mayafin saman kanta tare da riƙo hannunta. Ana ganin mun kan matata dole in lulluɓe kayana. Bana son wani ya ganin min ke. Shiru ce mai suka fito ta ga motocin nashi birjik. Aka fara sara musu kafin direba ya buɗe musu mota su shiga. Ban ga anti ba, ta fada tana waige. Ki kwantar da hankalinki, tana motar gaba ita da Ahmad. Sun fara tafiya cike yake da farin ciki, yau zai yi tafiya tare da matar shi. Tunda suka ɗauki hanya Abuja tana jikin shi bacci take yi hankalinta kwance. Wani irin nishadi yake ji sosai a cikin zuciyar shi mara misaltuwa. Har suka isa cikin gari inda convoy ɗin shi suka faka a bakin katon hotel ɗin da ya yi fice a babban birnin Abuja, wato Sheraton Hotel. Suna sauka suka yi masauki. Ya ajiye su suka tafi yin abin da ya kawo su. Wanka suka yi tare da bajewa suka ci abinci da aka kawo musu tare da hira a tsakanin su cikin farin ciki. Maryam ta fito mata da kayan gyaran jikin. Yasmin ce ta kalle ta, anti gaskiya na gaji da shaye-shayen nan, ki bar ni haka. Lalle baki da hankali Yasmin, kin san me kike yi kuwa? Gyara shine mace, ki gyara ciki da waje shine kika cika mace. Ba wai ki gyara waje ba amma ciki lami. Cikin nutsuwa tare da fahimtar da ita tare da ƙara mata dabarori masu amfani yadda za ta ja mijinta ta ƙara soyayyarta a cikin zuciyar shi. Sai ƙarfe 10 suka rabu, Yasmin ta koma nasu masaukin da ke sama da nasu Maryam. Wanka ta tare da shafe jikinta da turaruka masu kamshi da kuma mayukanta masu ƙara gyara mata fata da kuma laushin jiki, ta gyara sumar kanta. Ta kama shi da riban mai shegen kyau. Ta saka kayan baccinta. Da ta kalli kanta ta yi kyau sosai a madubi. Tana kunya ta zauna haka, amma ya za ta yi, dole ta zage damtse wajen kawar da idanuwan mijin nata akan matan banza. Har kusan ƙarfe 12 kafin suka dawo ta da lokacin har ta gaji, bacci ya ɗauke ta akan kujera. Wayar da take danna har ta faɗi ƙasa saboda baccin ya yi mata daɗi. Ranar Ahmadu ta ga soyayya a Kuwa ta ga soyayya a wajen MA, ita ma ta zage ta riƙa bashi kula kamar yadda Anti Maryam ta nuna mata. Ya mata alƙawura kala-kala. A lokacin da ya bata kyautar wata dan ƙarerriyar sarƙa ta bukatuwa wadda kana gani kuɗi yayi magana. Mika mata yayi a matsayin kyautar ta ta aure. Ta yi matuƙar godiya tare da jin daɗin kyautar da ya bata, domin kuwa ta san wannan ba ƙaramar kyauta ba ce. Za ta yi mai godiya ya hana ta, ya ce ta kwanta ta yi bacci, baya buƙatar godiya. Da safe kafin ya fita sai da ya ajiye mata kuɗi masu tsoka, ya ce direba yana nan zai kai su shopping idan sun shirya. Ai kuwa ranar sun sha yawo a garin na Abuja. Sun yi siyayya sosai, sun yi wa yaran su, sun ji daɗin wannan tafiyar sosai. Bayan sun dawo ne Anti Maryam ta ce, "Yasmin, mama na gaishe ki. Ta ce ba kya ko kiranta tare da baba." "Wallahi anti, ina son jin muryarsa, amma ta ina zan fara kiran su bayan MA ya gama da ni?" "Kawai ki daure, ki fuske fuskar ki kawai, tunda mai afkuwa ta riga ta afku." Haka suka shafe sati ɗayan nan cike da farin ciki. Yasmin ta zama 'yar gayu, ta zama lamba ɗaya a wajen harkar soyayya. Kullum tana tare da mijinta, suna nuna wa junansu soyayya. Tana daurewa a dukkan wani hali na MA. Yanda yake so haka take yi mishi. Ta murje ta ƙara kyau, fatarta ta ƙara murjewa saboda kullum tana cikin AC. Ga abinci mai kyau, ga kulawar gwarzon mijin nata. Sai ana gobe za su koma, suna kwance suna hirar su. Tsokanar shi ta ce, "Ai idan mun koma gida, gida zan tafi, ba zan dawo ba sai an yi biki tukunna." Tashi yayi ya tamke fuskar sa ya ce, "Baby, kar ki min haka mana, kar ki bar ni ko daidai da rana ɗaya ne. Numfashi na ba zai tafi daidai ba, na riga na saba da ke. Kar ki tafi ki bar ni in kwana ni kaɗai." "Okay," ta faɗa tana dariya tare da shafo fuskarsa. "Ba zan tafi ba, ni ma ba zan yi nesa da kai ba, kaji. Tsokanar ka nake yi." Washe gari suka kamo hanyar su ta dawowa bayan ya kammala abin da ya kai shi. Suna tare da juna a cikin mota a baya sai shagwaba take zuba mai. Ya hakimce shi kuwa daɗi yake ji yanda ake zuba mai shagwaba. Baya fushi da Yasmin ɗinta, duk abin da ta yi mai daidai ne. Suna ƙarasawa Anti Maryam ta shige gidanta bayan sun gama magana a tsakaninsu. Matan bariki sun zuba musu ido suna kallon su cike da mamakin ganin su Maman Auwal tare da Oga a jere a mota. Tun daga falo ta saki baki tana kallon yadda aka canja komai na falon daga purple da fari zuwa blue da fari. Tsarin yayi kyau sosai, ba a cewa komai. Dariya yayi tare da rungumota, "Baby, ya miki kyau gida?" "Wallahi yayi sosai, ya burge ni. Na gode Allah da ya miki kyau. Zo mu je ciki ki ga yadda aka tsara cikin," ya faɗa da murnarsa yana riƙo hannunta. Da jin daɗi ta bi, sai dai suna shiga farin ciki ya tsaya cak domin ganin wata katuwa kwance kan gadon da yake ikirarin ta zo ta gani, ta baje tana bacci. Kallon shi ce tare da bashi kallo mai cike da tambayoyi. Shi ma fuskar shi ta sauya, ya kasa cewa komai. "Wace ce wannan, Muhammad? Ita kuma fa wace ce ita a cikin bedroom ɗinka?" Ta faɗa hawaye yana zubo mata masu ɗaci. Kafin ya bata amsa ta buɗe idanuwanta tare da sakowa cike da yanga da karairaya. "Wayyo Allah, ya me ka dawo?" Saurin tura ta yi na wani irin hauka ne wannan a cikin gidana? Ba ma wannan ba, wai baki damar shigowa, ya faɗa cikin ƙaraji. Karkada jiki ta fara cike da karuwanci. "Kwantar da hankalinka mana baby. Sai an bani dama tukunna zan zo ganin baby na?" Wani irin kallo Yasmin take yi mata. Tana ja da baya tana girgiza kai tare da hawaye masu zafi ta fita a guje. Matsaye ba tare da ya iya binta ba don ya san ba za ta wuce gidan Anti Maryam ba. Gwara ya fara cin uwar wannan karuwa kafin ya koma kanta. "Ke dan ubanki, me kika ce baby? Waye bebinki? Ta yana zama bebinki? Ki faɗa min," ya faɗa yana matsowa jikinta. Da tuni ya fara rawa ta fara ja da baya. "Sorry please, ba laifina ba ne." "A'a, kar ki fara ma kare kanki, ba yanzu ba tukunna zaki bayani." Emmanuel ya kwala kira a guje ya zo don bai san da zuwan ogan nashi bai sara mai cike da tsoro, musamman ganin wadda ke cikin ɗakin. Ƙara ya saki ya ce, "Ba na ce ki tafi gida ba, oga baya nan, ta yaya kika shigo ɗakin oga?" "Kai mun shiru," ya faɗa cikin tsawa don hankalin shi ya mugun tashin ganin tashin hankalin Yasmin. Wurga mai belt ya yi tare da koma gefe ya ce idan bai ganta a suma ba ya kore shi daga aiki.
Ai tuni Emmanuel mugu ya zage ya haɗa mata jini har da majina kafin ya kwashe ta ya watsa ta a waje. Dan ba belt ba, har da ƙafa da hannu ya saka mata. Nan da ta yi mai sanadin aiki gwara shi ya yi ajalinta. Dawowa ya ce daga yau daina zuwa mishi gida tunda bai iya tsare mishi gida ba. Ya fita kawai. Roƙon shi ya fara ya ce ya fita ya bashi da bala'in da ya bashi. Domin ya san kuwa an ɓallo mai ruwa a wajen Yasmin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.